Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan rana a cikin wannan shiri na musamman, wato shirin Ilimi Hasken Rayuwa, a inda muke kasancewa tare da ku kuma tare da babban bakonmu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman Adam. To, masu kallon masu girma, za mu gabatar da malam, da fatan za a kasance tare da mu. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai girma.
Yau Malam Muhammad, sannuku.
Yau sannuku. To, insha Allah, masu kallon masu girma, za mu shiga cikin shirin kai tsaye, da fatan za a ci gaba da bibiyar mu kuma a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri din. Allah gafarta malam, bismillah ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Muhammad, kamar yadda kuka ambata, alhamdulillah wa shukur, mun ƙara dawowa a cikin shi wannan program ɗin mai suna Hasken Ilimi Hasken Rayuwa, wanda a satin da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi asalin maudu'in da za mu tattauna a ƙarƙashin shi wannan Ilimi Hasken Rayuwa ɗin, wanda shi ne almasadar tashri, wanda a taƙaice muka yi ɗan bayani akan abin da ya shafi ma'anar shi ko kuma ta'arifin shi masdar, da kuma abin da ya shafi at-tashri' ɗin a lugance da kuma a istilahi, da kuma abin da ya shafi misali ismul masdar, ismul fa'il, da kuma abin da ya shafi shi kansa masdar ɗin, da kuma abin da ya shafi misalsalai wanda suka zo daga cikin Alkur'ani mai tsarki, ba don komai ba duka domin ya kasance da mu da masu kallon mu mun fahimci dukkanin kalmomi ko kuma ibarorin da suka kawwana sunan shi wannan maudu'in, domin ya kasance shi maudu'in mun fahimce shi ta yadda zai yi mana sauƙi cikin abin da za a yi magana a cikin shi maudu'i ɗin, gurin gane shi da fahimtarsa da kuma aiki da shi.
Ilimi Hasken Rayuwa.
Wanda bayan nan muka ɗan yo ƙasa muka je ga gaba ta gaba, wanda muka yi bayani akan abin da ya shafi buhuth ɗin da zai kasance mun tattauna a taƙaice a cikin shi wannan maudu'i ɗin na almasadar tashri, wanda muka ce daman ya kasu kusan marhala guda uku kamar yadda malamai suka tsara shi, amma sai ya kasance za mu fara da marhala ta farko, wanda muka ce a wannan marhala ta farko ɗin akwai abin da ake kira da buhus ilmul usul. Buhus ilmul usul, wanda ya kasance a ƙarƙashinsa akwai al'adillatul muhriza, wanda a ƙarƙashinta akwai dalilul shar'i da dalilul aqli. Muka ce abu na biyu kuma shine usulul amaliya, wanda ya kasance akwai bara'a da istishab da kuma abin da ya shafi ihtiyadi da at-takhyir, sannan kuma akwai at-ta'arud al-adilla, wanda ya kasance shine tsakanin dalilai wanda suka kasance muhrizai ko kuma wanda suka kasance na usulul amaliya, ko kuma tsakanin dalilul muhriz da na dalilul usulul amaliya. Wannan shine a dunkule a taƙaice gabaki ɗaya abin da yake cikin marhala ta farko na daga abin da ya shafi shi wannan ilimi ɗin. Ilmul usul kenan, wanda za mu yi bahasin almasadar tashri a ƙarƙashin sa, wanda muka ce yana da muƙaddima, ita ma muka ambace ta a nawin ɗinta, wanda ya kasance akwai shi at-ta'rif bi ilmul usul ɗin shi akan kansa, sannan kuma akwai jawaz amaliyatul istinbat, sannan kuma akwai abin da ya shafi al-hukm shar'i da kuma rabe-rabensa. Wanda a daidai wannan gaba ɗin za mu iya cewa ya kasance a wancan zama ɗin muka dakata sakamakon ƙurewar lokaci.
Ya ƙare.
Wanda ita wannan muƙaddima ɗin, kamar yadda muka ambata, ita kanta tana da muƙaddima daidai a taƙaice kafin a shiga shi tun daga abin da ya shafi at-ta'rifu bi ilmul usul. Wanda shi idan muka ɗauka, kafin mu je ga ita muƙaddimar ko kuma shimfiɗar ita wannan muƙaddima ɗin, akwai anawin da ya kasance ko kuma topic topic da ya kasance shi malam ya ambace su a cikin ita wannan muƙaddima ɗin, wanda zai kasance ya yi magana a kansu. Su ma ba laifi ya kasance mun ambace su a taƙaice, wanda zai kasance mana kamar shimfiɗa idan muka zo akan kowane maudu'i. Daman ya kasance mun ambaci Wani abu a kansa.
Na'am.
Na farko shine at-ta'rif bi ilmi al-usul. Me yake so ya yi magana a cikin shi wannan maudu'in ko kuma wannan topic ɗin da ya ambata a nan gurin ɗin? Shine yana so ya magana akan cewar menene dalilin samar da shi ilmul usul ɗin. Bayan an san dalilin samar da shi, sannan kuma wa'yansu abubuwa ne a cikin shi ake koya a cikin shi wannan ilmul usul ɗin.
Ilimin usul.
Bayan mun san kowane ilimi akwai dalilin da yake sawa a samar da shi.
Haka.
Wani akan kansa ne saboda wa'yansu abubuwa da ake da buƙatuwa da shi wannan ilimi ɗin, wani kuma ana samar da shi ne. Shine wannan na farko, shine kamar shi wannan ilmul usul ɗin da kuma kamar ilmul fiqh da makamantan ire-iren su. Wa'yansu kuma ilimin makan ana samar da su ne domin a fahimci wa'yansu ulum ɗin ta hanyar su, kamar abin da ya shafi mantiq, abin da ya shafi ilimi na lugga da aqaliyat da makamantan ire-iren wa'yannan.
Na'am.
To bayan mun san shi ilmi na usul ɗin, sannan kuma wa'yansu abubuwa ne a ciki wanda ya kasance ake koyar su, sannan ya ake yin amfani da wa'yannan abubuwa ɗin bayan an koye su, sannan wace irin natijoji ake kaiwa gare su.
Na'am.
Wa'annan abubuwa ɗin, wa'annan ƙawa'id ɗin, bayan an koye su, wani irin natijoji idan aka koye su aka yi aiki da su ake kaiwa gare su.
Ake kaiwa gare.
Sannan idan aka samu halal, aka samu kamar kuskure ko kuma wata tangarɗa ko wata matsala, ya za a gyara?
Ko wata 'yan matsala. Haka.
Dukka a cikin wannan sunan da ya sa wannan at-ta'rif bi ilmin usul, a taƙaice ya yi bayani.
Na'am.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, duka a cikin muƙaddima yake wannan. Abu na biyu a cikin gabatarwa yake, a cikin shimfiɗa, shine mawdu' ilmin usul.
Cikin gabatarwa ne.
Maudu'in da ya kasance zai yi shi ilimin usul gabaki ɗaya zai mai da hankali akai domin ya tattauna. Misali, kafin mu je ga shi me yake tattaunawa akai, idan muka ɗauki wa'insu ulum ɗin, kamar abin da ya shafi ilimi na lugga, za mu ga cewar gabaki ɗayansa ya mai da hankali akan menene? Akan wani abu ko kuma wata aba da ake kira alkalmatu. Ita wannan kalma ɗin yana ta ƙoƙarin ya bayyana cewar ya za a yi kai mu'amala da ita, ya za a yi ka gane ta, ya za a yi misali yadda suke malaman suke ambata, ya za a yi ta kasance marfu'a, ta kasance mansuba, ta kasance majrura da makamantan ire-iren wannan. Dukkan da ta haɗe a rabe-rabenta za ka ga cewar akwai suna, akwai fi'ili da makamantan ire-iren wannan, akwai harafi. To duka ire-iren wannan kaga yayi tarkizi akan wata aba kalma ce da anwa ɗinta da aqsam ɗinta da furu ɗinta da ajza ɗinta da makamantan ire-iren wannan. Haka ma sauran ulum, zaka ga cewar akwai wani abu da suka mai da hankali akai domin ya kasance shi wannan ilimin yayi bahasi akai akan wannan abu. To shi ma ilmul usul akwai abin da ya mai da hankali akai domin ya kasance ya kasance ya an san wannan abin ta yadda zai kasance an iya amfani da shi an kai ga natija da ake so a kai gare ta ta hanyar amfani da wannan abin. Shi ilmul usul me yake so yayi amfani da me maudu ɗinsa? Shine al'anasur mushtaraka. Shine wata ƙa'ida ce wadda yake so ya koyar da ita, ya dirasarta, ya hayya ta ba don komai ba domin shi wanda ya kasance yana yin istinbadi, yana fitar da fito da hukunce-hukunce daga masadir na shari'a, su ne masdarori, shine inda ake samar da nusus na shari'a, ya kasance ya iya amfani da wa'annan qawaid din domin ya kasance ya fito da wannan hukunci din wanda zai kasance ya yi daidai da ma'aunai na shari'a.
Hukunce-hukunce.
To shi abin da ilmul usul yake ƙoƙari ya koyar kenan.
Na'am.
A taƙaice kenan, wanda zamu zo mu dirasa din mu ga cewar ya wa'annan al'amura din suke.
Na'am.
Abu na gaba da ya yi amfani da ko kuma ya yi magana a kai shine yake cewa shi ilmul usul mantiqul fiqh ne. Shi ilimi na usulu to mantiki ne na fiqhu. Ta yaya za mu gane wannan? Ta yadda ya kasance idan muka koma ga ilimi na mantiki, za mu ga me yake ta ƙoƙari ya koyar. Ilimi na mantiki, mantiki na asali, me yake ta ƙoƙari ya koyar? Yana ta ƙoƙarin ya kasance ya saisaita tunani gurin fahimtar sauran ilmammuka.
Na'am.
Shi sai ma suke kiransa da khadimi ne na sauran ulum. Saboda menene? Dukkanin waɗansu Wa'yansu ma'aunai, dukkan wa'yansu abubuwa wa'inda idan wa'yansu istilahohi, wa'yansu alfaz wanda idan aka yi magana da su ko kuma aka ambace su a cikin sauran ulum, kamar abin da ya shafi ilmul hadis, ilmul fiqh, ilmul usul da ilmul tarikh da makamantan ire-iren su, in aka yi amfani da wa'annan istilahohi din suna da wata ma'ana wadda zaka ga cewar ma'ana din idan aka buɗe ta zaka ga tana da faɗi, tana da yalwa, amma sai aka taƙaita a cikin wa'ansu 'yan ko kalma ko kuma kalmomi biyu ko fiye da haka, sai ya kasance wa'annan idan aka ambace su mutum zai fahimci ma'anar da take cikin wa'annan kalmomi din. To waye ya yi hidima ga sauran ulum din domin ya kasance ya bayyana ma'anonin wa'annan alfaz ɗin da istilahohi ɗin da makamantan irin wannan ga sauran ulum? Shine ilimi na mantiki.
Na'am.
To kaga kenan yana ƙoƙari ya saisaita tunanin mai karatu ko mai karantarwa ko mai koyo a lokacin da ya kasance yana karanta ko kuma yana koyar sauran ulum, idan ya yi karo da ire-iren wa'annan to ya san ga ma'anar, saboda menene? Ilmi na mantiki ya koyar da shi wannan.
Haka.
Shine abin da ya shafi kamar za ka ji an ce ta'arud ko kuma da makamantan ire-iren wa'annan. To shi ilmi na usul, to shi ma kamar ilimi ne na mantiki a sauran ulum, amma shi ya taƙaitu ga menene? Ga ilmul fiqh ne. Bi ma'ana maza yana ƙoƙari ya saisaita tunanin faqihi ta yadda zai kasance faqihi ya iya samun kudura ta yadda zai iya istinbadi, ya yi istikhraji, sannan kuma wannan istinbadin da istikhrajin nasa na hukunce-hukunce daga masajir na shari'a tabbatattu wanda suka tabbata a shari'a, ya kasance wannan istinbadin ya kasance ingantacce sahihi wanda zai kai shi ga natija wadda ta kasance ita ce matluba, ita ce abin nema, Na'am, abin da ake so.
abin da ake so.
Waye yake gyara tunanin faqihi akan wannan? Shine ilmul usul.
Ilimin usul.
Da haka ya suka kira shi da cewar yadda sauran ilmul mantiq yake zama menene khadimi na sauran ulum, to haka shi ma ilmi na usul yake zama khadimi Ahsantu.
ga ilimin fiqh.
Wanda zai yi bahasinsa a taƙaice. Sai abu na gaba da ya magana shine ahammiyatu ilmul usul, mahimmancin ilimi na usulu fi amaliyatul istinbat, a cikin abin da ya shafi aiki na istinbadi da istikhrajul na hukunce, fito da hukunce hukunce da cewar wannan abin ga yanda za a yi shi, wannan abin kar a yi shi, wannan abin halal ne, wannan abin haram ne da makamantan irin wannan, aikin ilimin fiqh ne.
fito da hukunce Na'am.
Amma menene, akwai wasu abubuwa, waɗansu ƙawa'id, waɗansu dawabit, waɗansu ma'ayir wanda yake da buƙatuwa zuwa gare su, waɗansu ma'aunai, waɗansu ƙa'idoji wanda shi ilimin usul, ilimin fiqh yake da buƙatuwa zuwa gare su, amma ba zai same su ba sai a ina?
wasu ƙa'idoji da ma'aunai.
Sai a ilmul usul.
Sai a ilimin usul.
Shi Ilimin usul shi yake menene, yake hayya masa, yake tattara masa, yake shirya masa wa'annan abubuwa din, wa'annan qawaid din, ya rattaba masa su ta yadda daga wannan sai ya amfani da wannan, in babu wannan sai ya ɗauki wannan, in an samu matsala a wannan sai ya dawo ga wannan, in bai samu a wannan ba sai ya shiga waccan bisa tartibi, sai ya amfani da su ta yadda zai kai ga natija ya fitar da hukunci wanda ya kasance ingantacce sahihi, wanda zai kai shi ga natijar ta yadda zai kasance mutane sun yi amfani da wannan hukunci din sun sauke wazifarsu. Waye yake yin wannan aiki din? Shine ilmul usul.
Ilimin usul. Wato za mu iya cewa kamar kayan aiki yake ba wa faƙihi idan zai yi istinbadi na hukunce-hukunce.
Na'am, shi Ahsantu. Shi zai kasance shi ilimi na usul zai kasance kamar waɗansu kayan aiki yake ba wa ilimi na adawat, yake ba wa ilimi na fiqihu, sai ya kasance ya yi amfani da wannan abin nan ɗin. Ko kuma ya kasance shi ilimin usul wata shi ilimi ne a ilmance, amma idan ya zo gurin aiki ɗin, to a ina za a yi wannan aiki ɗin? Za a zo gurin fiqihu ne ya kasance an yi wannan aiki ɗin a aikace.
Na'am.
Abu na gaba shine yake cewa shi al'usul wal fiqh yumathilan an-nazariya wa tatbiq. Shi kamar ilimi na usul da ilimi na fiqhu suna mathala, suna kamanceceniya da cewar shi ilimi na usul nazariya ce. Nazariya bi ma'ana wani tunani ne, wani ilimi ne wanda ake karantarsa, amma a ina ake tatbiƙinsa, ake aikata shi, ake marasa shi, ake ya kasance abin da aka samu na wannan ilimi din yanzu ya kasance an zo an aikata shi a fili, A kharij, a waƙil khariji shine ya kasance a menene? A ilimi na fiqhu. Don haka dukkan ilimin da mai ilimin usuli ya samu, a ina zai marasa wannan ake din, a ina zai aikata shi idan ya zo? A ilimin fiqhu. Ya ƙara da cewa at-tafa'ul bayna al-fikr al-usuli wal fikr al-faqihi, ta yadda zai kasance akwai tafa'ul tsakanin su. Tafa'ul da ma'anar cewar daga lokacin da ya kasance faqihi yana samun tambayoyi ko kuma masail, suna ana bujiro masa da mas'aloli, ta yadda zai kasance ya yi tahdid mawqifil amali, bi ma'ana ma za ya ce yanzu ga abin da za a yi,
ga yanda za a yi, ya ce ga abin da za a aikata.
Na'am, tunda kamar tambayoyi yanda ake bawa fuqaha tambayoyi da sauransu. Daga lokacin da ya samu wannan mas'aloli din da yawa, daga cikinsu shi yasa ma ake samun menene, malamai har da na yanzu suke da wata madda ko kuma wani maudu'i sabo wanda suke kiransa da almasailul mustahdatha, saboda waɗansu ne samammun mas'aloli
ne da suke faruwa
tun a sadar Islam. Za ka ga cewar ma babu tasawurin za a iya kaiwa wani zamani da za a samar da irin wannan. To kaga faqihi kullum yana samun menene, mas'aloli da yawa kuma waɗansu ma sababbi.
Sababbi. To musamman da yake zamani yana ta caccanzawa.
Ahsantu. Don haka daga lokacin da yake samun waɗannan masail ɗin da masu yawa, kuma ƙarin suke ƙara faɗi, kuma suke ƙara sababbi ma waɗansu wanda babu su, to daga lokacin yake da buƙatuwa zuwa ga usuli.
Haka.
Ta yanda yaya, ta yanda zai rinka buƙatuwa ga ilmul usul ko kuma usuli domin ya kasance yana bashi waɗansu ƙawa'id, waɗannan dawabit ɗin, waɗannan anasural mushtaraka ɗin, wanda zai kasance shi usuli a shi faqihi yana amfani da su gurin ya kasance ya fitar ko kuma ya ba da amsar waɗannan tambayoyi ɗin ko kuma waɗannan mas'aloli ɗin da aka kawo masa sababbi, ya iya fitar musu, ya iya haddade musu mawƙifi na aiki na cewar menene yanzu ga yanda za a yi ko kuma kar a yi, ko kuma ga yanda za a gyara da sauransu. Shi a istilahi na ilmul usul wannan shi suke kira da menene, mawqifil amali.
Na'am.
Amma idan ya kasance, to idan ya kasance faqihi yana samun wannan, to zai kasance menene, yana komawa ga usuli ko kuma ilmul usul cewar to yana buƙatar menene, adawat, yana da buƙatar menene, kayan aiki. Daga lokacin da kaga wannan a ɓangaren usuli an samu tafa'ul kenan, saboda menene, yawan buƙatuwarsa da yake da buƙatuwa gare ta sakamakon yawan da adadi da faɗin da sababbin masail ɗin da yake samu.
Haka.
Daga lokacin da yake waiwayar usuli kuma, shi usuli zai ta ƙoƙarin ya kasance yana samar da ƙawa'id, amma bisa dalilai na shari'a wanda shari'a ta ba shi dama zai iya fitar da ƙawa'id ɗin nan da zai iya bawa menene, usuli. Lokacin da yake samar da su zai kasance yana bawa, afwan, yake bawa faqihi. Lokacin da yake samar da su yake bawa wannan faqihi ɗin, zai kasance menene, natijar da faqihi zai ringa kaiwa gare ta sakamakon samun kayan aiki sababbi ingantattu daga gurin usuli, wanda ba kowanne ba su ne a nasural mushtaraka ɗin nan, wanda za mu yi bayanin su a taƙaice, za mu yi bayanin su a nan gaba cikin da faɗin su da bayani yadda ya kasance malam mai littafi ya ambata. Sai ya kasance menene, natijar da usuli, afwan, faqihi zai kai gare ta za ta kasance ingantacciyar natija, za ta kasance babu wata mas'ala da za a kawo masa ya kasance ba shi da menene, mawqifil amali a kanta, bai iya tahdid din mawqifil amali a kanta, bai iya cewa ga yanda za a yi
ta ba, ko ga hukuncinta,
ko ga hukuncinta ba. To kaga a nan guri din menene, an samu tafa'ul ta yadda zai kasance kowanne yanzu ya shagala da aiki, ta yadda zai kasance kuma aikin faqihi ya kasance ya kai shi ga natija mai kyau, sannan kuma usuli shi ma yana ta ƙoƙarin ya samar wa da faqihi abin da zai kasance ya yi amfani da su gurin kaiwa ga wannan natija din. To shi abin da malam yake nufi da menene, at-tafa'ul bainal fikr al-usuli wal fikr al-faqihi. Zuwa nan guri din marhala ta farko wadda muka ambata shine at-ta'rif bi ilmi al-usul ta ƙare. Amma a menene, a muqaddima ta marhala ta farko wanda muka ce shi usul din yana da marahil guda uku, wanda in muka zo marhala ta biyu shi ma yana da wannan muqaddimar tasa da take banci marhala ta biyu. Nukta ta biyu a cikin shi ita wannan muqaddima din ta marhala ta farko shine jawazu amaliyatul istinbat. Shine cewar Malam Muhammad, afwan, an samu ara da nazariya.
Ra'ayoyi kenan.
Na'am.
Ra'ayoyi.
Ra'ayoyi daban-daban akan cewar shin wannan ra'ayoyi din kuma sun keɓanci madarasa ta Ahlul Baiti kenan.
Na'am.
Fiye daga gidan fiyayyen halitta da iyalan gidansa. Cewar shin ya halatta, akwai shari'a ta ba da dama a yi aiki ko kuma a yi wannan shi wannan amaliyatul istinbat din na fitar da hukunce-hukunce? Idan ya kasance eh, to kaga yanzu akwai damar a yi menene, a karanci ilmi na usulu ta yadda zai kasance shine yake da wannan qawaid ɗin da yake ba wa ilmul fiqh domin ya kasance ya fitar da wannan hukunce-hukunce ɗin.
Haka ne.
Idan kuma ya kasance a'a ne amsa ɗin, salbi ce amsa ɗin, to kaga kenan ilmul usul ba shi da daur a cikin makarantu ko kuma hauzozi na karatu, domin menene, ya kasance an karanci wannan ƙawa'id ɗin da yake ɗauke da su domin a bawa usuli, a bawa faqihi ya amfani da su gurin Kusan fitar da hukunce hukunce.
fitar da hukunce hukunce.
Me yasa aka yi wannan tambaya din har aka samu bambancin ra'ayi, wayansu suke ganin eh, wayansu suke ganin a'a, ta yadda natijar A din shine ba za a karanci ilmul usul, natijar a'a din shine ba za a karanci ilmul usul ba. Abin da ya kawo haka shine a can baya ya kasance an samu madaris guda biyu wanda ya kasance Makarantu guda biyu, wa'anda ɗaya daga cikinsu ita ce makaranta ta masabi ta Ahlul Baiti, ta biyu kuma wadda ita ce makaranta ta Ahlus Sunna, wanda su makaranta ta Ahlus Sunna sai ya kasance sun rigayi makaranta ta Ahlul Baiti ba shara ko kuma fara aiki da menene, istinbadi, fitar da hukunce-hukunce.
Makarantu biyu.
Su kuma makaranta ta Ahlul Baiti suna ganin cewa ba su fara fitar da hukunce-hukunce ba ko kuma amfani da hanya ta istinbat al-hukm shar'i gurin ta'yin mawqif al-amali, shine fitar da hukunce-hukunce, sai bayan gaiba ta Imamu Zaman ta biyu, gaibatul kubra kenan. Me yasa, me ya kawo wannan? Saboda su makaranta ta Ahlul Baiti suna ganin cewar bayan fiyayyen halitta
Sallallahu alaihi wa alihi.
ya kasance ita shari'a ta kasance har yanzu tana nan wazzajjiya ce, da akwai waɗanda ake komawa bayan fiyayyen halitta ta yadda zai kasance an samu hukunce-hukunce daga gare su. Waɗannan ba kowanne ba ne, su ne a imma.
Haka ne.
Amma su madarasa ta Ahlus Sunna suna ganin cewar da wafatin fiyayyen halitta to ya kasance yanzu shari'a ko kuma wahayi, shari'a da na ambata a can guri din da ma'anar wahayi ya yanke kenan. Shari'a bi ma'ana maza ta zo ƙarshe. Abin da aka samu, an samu waɗanda masail ɗin da ba iya kaiwa gare su ba a lokacin fiyayyen halitta, ba dan babu su a sharken shari'a ba, a'a, sai dan ya kasance masail ɗin ba su zo ba ta yadda zai kasance fiyayyen halitta ya yi bayanin su ko kuma a'a ya ambace su ko kuma ya marasa su, ya aikata su, saboda menene, maurid ɗin nasu bai zo ba. Amma ba yana nufin cewar babu su a shari'a ba ne. To sai suke ɗauka da cewar da wafatin fiyayyen halitta to wannan ya yanke, don haka duk wata mas'ala sabuwa wadda ya kasance fiyayyen halitta a lokacinsa bai yi bayanin ta ba ko kuma bai aikata ta ba, dan babu ita a cikin shari'a ba, sai domin menene, mas'alar ba a bujiro da ita ba
ko da ita ba ko lokacin ta bai
ko lokacin ta bai zo ba. Sai ya kasance suna ganin cewar yanzu majal ko lokaci na fara istinbat al-hukum shar'i yayi. Don haka suka fara.
Sai suka fara tun a wannan lokaci.
Tun a wancan lokaci din. Amma su madarasa ta Ahlul Baiti suna ganin cewar har yanzu shari'a duk da wahayi ya yanke, amma akwai waɗanda suna nan da umarni na Allah ta hanyar Jibra'il zuwa ga fiyayyen halitta, suna nan suna da irin, suna tashi da irin wazifar da fiyayyen halitta ya kasance yana tashi da ita. Ta yadda
za su ci gaba da yi ma al'umma bayani akan wayannan sababbin abubuwa ɗin da suke bijirwa da sauransu.
Yawwa, wazifa a nan guri ɗin muna nufin ba annabta ba, a'a, bayanin abin da fiyayyen halitta ya zo da shi na shari'a, ta yadda za su koyar da su, su yi musu bayanin sa, su aikata, su kuma ya kasance su ma al'umma ɗin sun gani, sun karɓa, kuma sun yi imani da shi, kuma sun aikata, ta yadda har zai kasance idan an samu halal, an samu matsala, ya za a yi a gyara da makamantan irin wannan. Wannan ita muke nufi da irin wazifar da fiyayyen halitta yake tashi da ita, irin ta suke tashi da ita. Da irin wannan sai ya kasance su madarasa ta Ahlul Baiti ba su fara ba sharar aiki da Istinbadi na hukunci shari'a ba. Amma su menene madrasa ta Ahlus sunna sai suka kasance Tun wancan lokacin.
Sai suka fara tun wannan lokaci.
Wannan nukuta ta farko kenan. Nukuta ta biyu wadda ta kawo cece kucen cewar wa'ansu madaris wa'ansu daga cikin madarasa ta Ahlul Bait suna ganin cewar babu majal na wannan yin ijtihadi din, balantana har a karanci ilimi na usulu, shine cewar a wancan zamani din da su bayan Allah nan wanda suke madarasa ta Ahlus sunna sun fara basharar abin da ya shafi istinbati na hukunci na shari'a, sun da ma'ana da wace ma'ana suke yin wannan aiki din, da ma'anar cewa duk lokacin da suka zo kan wata mas'ala, ba mun yi bayani a baya cewar faqihi za a kawo masa mas'ala ko ta kasance sabuwa, ko ta kasance ba a taɓa yin ta ba, ko kuma ta kasance a'a da akwai ta amma yanzu ta ƙara faɗi, an ƙara wasa'ata, to don haka zai nemi ilimin usul ya ba shi wasu qawaid domin ya kasance ya amfani da su gurin menene istinbatul hukumin shari'a akan wannan mas'ala din. To su a fahimtar su da yadda suke dirasar yadda za a yi istinbatul hukumar shar'i shine cewar idan ya kasance mas'ala ta zo sabuwa, sai suka koma ga Alƙur'ani, sai suka ga ba su samun mata mafita ba, ta yadda mewa mafita din, ya za a yi da wannan mas'ala din, ya za a yi mata tahdidul mawqif al-amali, ta yadda zai kasance shin ya za a yi ta, za a yi ta ko ba za a yi ta ba, in za a yi ta ya za a yi ta, in an samu matsala ya za a yi a gyara. In suka koma kitab alƙur'ani kenan, suka ga cewar ba su sama mata mawqifi na shari'a ba. Suka koma sunna, suka cewar ba su sama mata mawqifi na shari'a ba, me za su yi a nan guri din? Sai su koma ga ra'ayinsu. Sai su ce, sai ya ce malami a waccan madarasa din ta Ahlus sunna, sai ya ce a ganinsa da nazariyarsa da ra'ayinsa wannan mas'ala din ga yanda za a yi ta. Duba zuwa ga wannan, kaga kenan a bisa haƙiƙa za mu ce ba a kan wani dalili ya dogara ba. Kawai ya bisa ra'ayinsa ne Da fahimtarsa.
da fahimtarsa.
Ta yadda menene inda za a tambaye shi a ce akan wani dalili ka dogara kai istinbadin wannan hukunci din, kai tahdidin wannan mawqifil amali ga wannan mas'ala din, zai ce ra'ayina ne. Wannan illa din shi ta hukunta cewar daga cikin malamai na madarasa ta Ahlul Baiti suke ganin cewar babu ma majal din da za a yi menene, za a yi shi wannan ijtihadi din, za a yi wannan istinbadi din, balantar har a koyi ilimin usul gurin menene taimakawa ko kuma ya samar da wasu qawaid da ilmin usul zai ko kuma da ilmin fiqh ko kuma faqihi zai yi amfani da su gurin istinbadul hukumar shari'i. Saboda suna ganin a wancan lokaci din aka ce ijtihadi da ma'anar cewa ra'ayinsa Ra'ayinsa kawai da fahimtarsa.
Ra'ayinsa kawai.
Don haka sai ya kasance sun halafawa shadida ta yadda zai kasance na mai tsanani, ta yadda ya kasance sun yi rubuce-rubuce wajen rudud wanda za mu ambaci malamai ɗin da littattafai ɗin akan wannan aiki ɗin na cewar babu majal ma na yin wannan aiki ɗin. Da ƙarshe ne a waɗansu ƙarnoni na ƙarshe-ƙarshe sai ya kasance an samu malamai da suka tsaya suka bambance ra'ayi tsakanin mazhaba ta Ahlul Bait da mazhaba ta menene ta Ahlus sunna, wadda suka fito da bambancin ma'anar ijtihadi ɗin, da cewar wancan yana da ma'anar cewa idan ba a samu nassi daga kitabu wa sunna ba wanda zai fitar da mawqifil amali ga wata mas'ala wadda ta zo wadda ake so a sama mata mawqifil amali, sai ya koma ga menene ra'ayinsa. Amma a masaba ta Ahlul Bait ba haka ba ne. Za a yi ne in babu wata mas'ala da ba za a iya samun ta a kitabu wa sunna ba. Na'am, akwai marhala ta gaba da za a zo gare ta, wanda amma ita ma wannan marhala din duk da bisaraha ba za a iya cewa ga mawqifil amali a kitabu wa sunna ba, amma qawaid din da ake amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i domin sama wata mas'ala mawqifi na shari'a ta yadda a yi ko kar a yi, to waɗannan qawaid din ita wannan kitabu wa sunna din ta yadda da su. Don haka sai ya kasance menene fin natija a ƙarshe, natija da za a kai gare ta shine cewar ba da ra'ayi aka fitar da wannan hukunci din ba. Wannan za mu iya cewa a taƙaice natijar da ya kai gare ta kenan, wanda za mu tsaya a taƙaice, za mu tsaya sosai idan ya kasance mun zo kan wannan maudu'i din. Wanda abu na ƙarshe wanda ya kasance a cikin ita wannan muƙaddima din ko kuma na kusa da na ƙarshe shine cewar hukumar shar'i din zai yi mana bayanin hukumar shar'i da kuma rabe-rabensa, wanda wannan rabe-raben nasa kafin mu je ga rabe-rabensa ya rabu rabo na farko shine menene taqsimul hukum ila taklifi Wal wada'i.
Na'am, to ina ko za mu ɗan je hutu, idan muka da sai a ɗora daga nan ɗin insha Allah.
Khairan insha Allah.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
Insha Allah. To masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutu rabin lokaci, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo, yanzu kuma za mu koma ga su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan ana jin daɗin wannan shiri kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To Allah gafarta malam. Muna iya ci gaba.
Malam Muhammad. To Malam Muhammad. Abu na ƙarshe a cikin ita wannan marhala ta farko wadda a cikin muƙaddima ɗinta wanda ya ambata shine muka ce rabe-raben hukunci na shari'a, wanda ya raba shi kashi na farko shine cewar akwai taklifi da wada'i.
Na'am.
Taklifi shine abubuwan da suka kasance suna da alaƙa da mutum mubashara. Kamar ya Kai tsaye, kamar abin da ya shafi misali yadda zai yi sallah, yadda zai yi da shi da nafs ɗinsa, yadda zai yi mu'amala da wasu da makamantan ire-iren wannan ibadarsa, sawa'un da mu'amala.
Kai tsaye kenan.
Akwai kuma wata wada'i shine ya kasance samar da wata alaƙa tsakaninsa da wani. Wannan alaƙa ɗin ya za a iya kasance an samar da ita, wadda daidai gwargwado in muka zo kan wannan maudu'i ɗin za mu tsaya tare da bada misalsalai kamar yadda ake samar da alaƙa zaujiya ko kuma ya kasance mulkiya. Mutum ya za a iya mallaki wani abu, ko kuma ya kasance in an mallaki wannan abun wa yake da haƙƙin tasarrufi da ire-iren wannan. In kuma zaujiya can aka samar da wannan alaƙa ɗin, abin da yake rattabuwa akan ɓangarori biyu ɗin wanda aka yi wannan auratayya ɗin, wani nauyi ne, wani haƙƙi ne akan wannan wanda ya hau kan wannan wanda ya yi waje bai sauke masa, wannan ma wannan nauyi ne ya hau kansa akan ɗaya taraf ɗin nasa, akan ɗaya ɓangaren ɗin wanda ya kasance dole ya sauke masa. Sai rabo na ƙarshe wanda shine menene ya ɗauki hukumar taklifi ɗin ya raba shi zuwa ga menene kaso biyar. Shine akwai wajibi, akwai haram, akwai mubah, akwai kuma abin da ya shafi mustahabbi da makaruhi. Wanda wa'annan su ma idan muka zo za mu yi bayani a kansu daidai gwargwado kamar yadda ya kasance malam ya ambata.
Haka.
A gurguje Malam Muhammad, kamar yadda muka ambata, wannan ita ce muƙaddima wanda ya kasance malam ya gabatar a cikin abin da ya shafi marhala ta farko ta ilimin da zai iya sanar da mu masadir na shari'a.
Haka.
Wanda akwai marhala ta biyu, akwai marhala ta uku, sannan kuma kowace marhala tana tata muƙaddima ɗin.
Na'am.
Sai dai ita kanta wannan muƙaddima ɗin ta kasance tana da wata muƙaddima a taƙaice kafin mu shiga kan abin da ya shafi menene shi sanin ilimi na usuli ɗin.
Na'am.
Shine cewar amma kafin mu shiga ita kanta wannan ita ma muƙaddima ɗin, akwai wata tambaya da za ta zo Malam Muhammad, cewar wani daga cikin mu ko masu kallon mu zai iya tambayar cewar shin shi wannan ilimi ɗin, wato ilmin usul kenan, wanda ya kasance yake taimakawa gurin ya kasance mun san masadar na shari'a, wanda suke taimakawa gurin faƙihi ya amfani da su ya fitar da hukunce-hukunce, inda aka ce a yi a yi, inda aka ce a bari a bari.
Ilimin usul, na'am. Haka. Ya fitar da hukunce Haka.
Menene alaƙarsa da awamun nas?
Na'am.
Awamun nas da istilahi na malamai na Hausa suna nufin duk wanda bai kai
Wato mutane gama gari kenan.
Yawwa, wanda bai kai marhala ko martaba ta za a iya ce masa mujtahidi ba, ko da ya kasance ɗalibi ne na ilimi, amma zai shiga cikin awamun nasu in har ya kasance bai kai wannan marhala ɗin ba, Marhala ta ijtihadi ba.
Bai kai marhala ta ijtihadi ba.
Don haka tambaya za ta iya zuwa a nan guri ɗin bisa yanda ya iya cewa, bisa yanda ka yi bayani, ya iya tambayar mu misali, ya ce bisa yanda ka yi bayani a darasin da ya gabata na cewar shi wannan ilimi ɗin yana da alaƙa da malamai na ilimi ko kuma ɗalibai masu neman ilimi. Don haka mu da muke ji muke sauraro, kaga zai iya cewa menene ba shi da wata alaƙa da mu misali, ko kuma yana da alaƙa da mu, fa'idarsa misali ba za ta fito wa mai ganin mu da sauraron mu fili sosai kamar yadda ya kamata ba. Wanda ya kamata ya kasance mun ba shi amsar da za ta gamsar da shi ta yadda zai samu nutsuwa da itmi inani da nutsuwar da zai kasance ya mai da hankali gurin sanin masadir na shari'a ta hanyar shi wannan ilimin usul ɗin, sawa'un a nan ne ko kuma a wani guri ne daban.
Ko da baya cikin wannan malaman ilimi ɗin ko kuma ɗaliban ilimi ɗin. Saboda menene? Kamar yadda muka ambata a farko cewar shi ilmul usul, ko kuma a darasin da ya gabata, satin da ya wuce, shi ilmul usul yana taimakawa ɗalibi ko kuma malami gurin sanin ilmammukan da suke da alaƙa da shi. Akwai ilmammukan da suke da alaƙa da shi kan kansa ilmul usul ɗin. Kamar menene? Kamar ilmul fiqh, kamar ilmi na qawaidul fiqhiyya, kamar ilimi na mustalahatul fiqh, kamar ilimi na mustalahatul usul. Duka wa'annan
Kamar ilimi na alfas na wannan, kamar
su wannan za mu zo marhalar su. Su wa'annan akan kansu suna da alaƙa ta kai tsaye da ilmul usul.
Haka.
Kaga kenan duk wanda ya karance shi ya san shi, wata wancan bangarori din zai kasance wannan ilimi din ya taimaka masa a wannan ɓangare na fiqhu ne ko kuma na qawaidul fiqhiyya ne ko mustalahat na fiqhu ko na usul.
Haka.
Saboda menene? Suna da alaka da shi wannan ilimin usul din alaka ta kai tsaye.
Haka.
Kaga kenan zai taimaka wa ɗalibin ilimi ko kuma malamin ilimi. Malamin ilimi a nan guri din wanda ya kasance, ko kuma ɗalibin, idan muka ce malamin ilimi ko kuma ɗalibin ilimi wanda ya kasance takassusunsa ko kuma gwanewarsa, in sa ta'abir gwanewa ake so.
Fanninsa.
Fanninsa shine wannan ɓangare din.
Na'am.
Na'am, akwai sauran bangarori daban-daban, ba mamaki ba zai buƙaci wannan ilimin ba, ko kuma zai buƙace shi amma ba zai buƙace shi da irin wannan faɗin ba.
Haka.
Na farko kenan. Na biyu, yana taimakawa wanda ya kasance waɗansu ulum ɗin da suke da alaƙa da shi, amma wace irin alaƙa? Ba alaƙa ta kai tsaye kamar wancan da muka ambata ba. A alaƙa ce wadda ya kasance suke taimakawa juna gurin istinbatul hukumin shari'i. Lokacin da yake so ya fitar da wani hukunci, to wannan ilimi ɗin yana taimaka masa a wannan sauran ulum ɗin.
Na'am.
Kamar shi ne wanda kuka ambata, kamar menene? Kamar abin da ya shafi ilimi na tarihi. Ilimi na tarihi yana da daur gurin menene? Istinbatul hukumin shari'i.
Na'am.
Ilimi na usulu yana taimakawa gurin ƙara fahimtar ilimi na tarihi.
Haka.
Ilimi na hadisi shi ma yana da dauri, yana da rawar da yake takawa gurin istinbatul hukumin shari'i.
Na'am.
Don haka ilimi na usul yana taimakawa gurin gane ilmul hadith.
Haka.
Ilimin abin da ya shafi menene? Aqaliyat da lugga, shine wadda kuka ambata ɗazu.
Na'am. Na'am.
Su ma duka suna da daur, shine na alfaz kamar yadda kuka ambata lugga din shine abin da ya shafi alfaz da makamantar irin wannan, wanda shi ma za mu da akwai daidai gwargwadon da mai karanta ilmin usul yake da buƙatuwa a cikin abin da ya shafi wannan ilimi na alfaz din, shine abin da ya shafi lugga, wanda malam ya ambace su ma za mu bi ta kansu insha Allah.
Suna da rawar da suke takawa.
To ilmul usul yana yanda suke da daur gurin istinbatul hukumar shar'i, gurin fitar da hukunce-hukunce na shari'a, domin menene? Samar da mawqifil amali a cikin masail wanda suke bujirowa faqihi na cewar ta yadda zai ce a yi kaza ko kar a yi kaza, ko kuma in za a yi ga yanda za a yi, ko in za a bari ga yanda za a bari, suke da daur. To ilmul usul yana da dauri a nan guri din, a wa'annan ulum din, gurin fahimtar su.
Haka.
Nukuta ta biyu kenan wanda mun ambace ta a zaman da ya gabata. Nukuta ta uku wadda take da gayar muhimmanci shine duk wanda ya kasance yana so ya kai wata marhala ta ijtihadi, ta yadda zai kasance wani mataki na ijtihadi, to dole sai ya kasance ya karanci ilmul usul.
Wani mataki na ijtihadi kenan. Na'am.
Karanta ta haƙiƙa, karanta mai faɗi, mai zurfi, tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa.
Mai zurfi. Haka.
Marhala ta farko kenan. Marhala ta biyu, ya kasance ya aikata shi, ya marasa shi, ya misali ya zama mai jiki, ya zama masa malaka.
Ya zama mai malaka.
Sannan marhala ta uku, ya kasance ya yi wani aiki da zai kai shi ga wata natija, wannan natija kuma ta kasance ijabi.
Na'am.
Kafin menene? Kafin a kira shi da mene? Mujtahidi. Kaga amma menene? A cikin ilmul usul duk zai samu wannan.
Haka.
Ya kasance ya sa ya dirasarsa, ya aikata shi, sannan ya kai ga natija, natija kuma ta kasance ijabiyya.
Haka.
Ta kasance mai kyau, ta kasance wadda ake da buƙatuwa zuwa gare ta ce.
Mai kyau ce.
To kaga a nan guri din, bisa wannan matakan guda uku, mai kallon mu wanda ya kasance shi ba a wannan fannin yake ba, ballantana ya kasance yana so ya gwanince a wannan fanni din, sai ga cewar wannan bahasi din kamar ba shi da alaka da shi, tunda alaka yana da alaka da wanda ya kasance ko ɗaliban wannan fanni din ko kuma malaman wannan fanni din.
Na'am.
Wanda a amsa a nan guri ɗin da za mu bashi har ya kasance ya mai da hankali, ya samu nutsuwar ya ga cewar wannan bahasi ɗin ashe yana da alaƙa da shi, shine cewar a haƙiƙa abin da muka faɗa ɗin bisa wannan nukat ɗin guda uku haka ne, amma menene a sura ta gama gari, bishakalin am, bishakalin kulli, yana da alaƙa da kowa da kowa.
Na'am, wato bai bar kowa ba.
Bai bar kowa ba, sawa'un awamun nasu ne, wanda mun ce in aka ce awamun nasu da istilahi na malamai na hauza shine kuma malaman hauzan ma a ɓangare na ilimi na usulu ko kuma na fiqihu, shine wanda bai kai martaba ta ijtihadi ba. To sawa'un su ne, kaga wanda bai kai marhala ta ijtihadi ba, ko ba zaka ga wanda suka kai marhala ta ijtihadi kaga yan kaɗan ne. Da gaskiya akwai malamai, akwai ɗalibai, dukkan su ba su kai marhala ta ijtihadi ba. To duk sun shiga da wannan istilahin na malaman hausa, duk sun shiga awamun nasu.
Sosai, har da malaman su da ɗaliban su.
Yawwa, duk sun shiga.
Matukar dai ba su kai wannan mustawa ta ijtihadi ba.
Yawwa. Ko kuma ɗalibin ilimi ne ko kuma malamin ilimi ne, to akwai marhalar, akwai guraren da ya kasance yana da buƙatuwa zuwa ga wannan ilmul usul ɗin. Ta yaya? Ta yadda zai kasance shi wanda ya kasance wanda bai kai wannan marhala ɗin ba, yana da buƙatuwa ya san cewar yanzu me ya hau kansa. Idan ya san me ya hau kansa, sannan kuma ya san cewar ta yaya za a ya kasance ya sauke wannan abin da ya hau kansa. Wannan abin da ya hau kan nasa baya saukuwa ko kuma ba zai iya sauke shi ba sai ya san daga gurin wa zai karɓe shi. Waye wanda zai karɓe shi ɗin nan? Shine mujtahidi. Da haka wannan ilimi din zai koyar da shi wane ne shi, me ya hau kansa, a gurin wa zai san abin da ya hau kansa, shine mujtahidi din. Sannan kuma ta yaya zai iya samun abin da zai karɓa daga gurin wannan mujtahidi din har ya aikata ya kasance ya sauke abin da ya hau kansa. Sannan kuma ta yaya zai gane cewar wannan shine mujtahidi din ko ba mujtahidi ba ne? Saboda ba kamar yadda muka ambata, ba kowane malami ba ne zai amshi sunan mujtahidin da za ka iya komawa gare shi har ya san ka iya gane shi domin ka karɓi abin da kake da buƙatuwa wanda ya hau kanka domin ka sauke wazifarka. Don haka a wannan ilimi din gabaki ɗaya na ilmin usul, kowa da kowa yana da buƙatuwa zuwa gare shi, har wanda ya kasance ba ɗalibin ilimi ko malamin ilimi ba da istilahi na malaman hauza ba ko na malaman karatu na ilimi ba, na addini ba, yana da buƙatuwa ya san cewar me ya hau kansa. Wannan ilimin zai koyar da kai, wanda a farkon wannan mukaddima din za mu ambaca ka me waye kai, me ya hau kanka, sannan ya za a ka sauke wannan abin, a gurin wa za ka karɓa, sannan kuma shi wannan ya za a ka gane shi wanda za ka karɓa da gurinsa, kowanne malami ne ko kuma a'a akwai wa'ansu qawaid da dawabit da wa'ansu shurut da sai ya cika yake karɓar sunan wannan malamin da ya waje baka koma gare shi domin ka karɓi, ka san abin da ya hau kanka har ka san yadda za a yi ka sauke. Sannan shi wannan abin da ya hau kan naka na wajibi, ya za a yi ka karɓa da gurin wannan malami ɗin.
Na'am.
Duka wa'annan wannan ilimi ɗin yana taimakawa gurin mutum ya gane wa'annan amsoshin wa'annan tambayoyi ɗin. Na marhala ta farko kenan ga wa'anda ya kasance awamun nasu, wanda mun yi bayanin wa ake nufi da awamun nasu a islahi na malamai.
Haka ne.
Sannan shi kansa mujtahidi ɗin ko kuma shi kansa malami ɗin wanda zai ba da wannan hukunci ɗin ko ya tahdidul mawqifil amali ɗin ko kuma ya ba da fatawa ɗin ko ya ba da hukunci ɗin, yana shi ma wannan ilimi ɗin ko wannan bahasi ɗin ko wannan maudu'in wanda malamai suka yi bahasi akan sai yana amfani, zai amfani shi ta yadda ya gane cewar shin yanzu ni da nake ba da wannan hukunci ɗin ko nake ba da wannan fatawar, na kai wannan marhala ɗin ta ijtihadi ɗin? In na kai, na cika dukkanin sharaɗai? Saboda Malam Muhammad, ba mujarradin kawai mutum ya kasance ya kai marhala ɗin ko kuma ya iya ba ne. Akwai wasu sharaɗai da sai ya cika su kusan guda 9 kafin ya kasance abin da yake da shi ɗin, in yana ma da shi ɗin, yanzu ya inganta ya kasance ya bayar, kuma ya inganta wanda ya bawa ɗin ya kasance ya karɓa, har ya kasance ya yi aiki da shi. Don haka bi sura amma ko kuma bisa amsa ta gama gari cewar babu wanda ba shi da buƙatuwar wannan bahasi ɗin, babu wanda ba shi da buƙatuwar wannan menene maudu'i ɗin.
Haka.
Babu wanda ba shi da buƙatuwar ya kasance ya san wannan istilahohi ɗin ko kuma ya san wannan ilimi ɗin. Ko da ya kasance misali a marhalar wani ba maki yana da buƙatuwar misali 50 cikin 100 ne, wani kuma 70 cikin 100, wani kuma mi'a bil mi'a yake da buƙatuwa.
Wani 30 cikin 100, wani 100% haka dai.
Amma dai idan muka duba da kallo na gaba ɗaya, za mu ga cewa kowa yana da buƙatuwa.
Kowa yana da buƙatuwa zuwa ga ilimi.
Ahsantum.
Haka.
Ta yaya za mu ƙara tabbatar da haka, ko kuma ya kasance matsala ɗin ta ƙara fitowa fili ta ita wannan buƙatuwa ɗin, wadda amsar da za mu ba wa mai kallon mu da sauraron mu na cewar wannan ilimi ɗin ko kuma wannan karatu ɗin bai keɓantu ga wanda ya kasance ɗalibin ilimi ko malamin ilimi ba, shine idan muka koma cikin abin da muka saba kira ko kuma ake kira da littafi na hukunce-hukunce.
Na'am.
Fakam da yawa malamai ko fuqaha waɗanda suka kai mustawa ta ijtihadi har suke iya fitar da hukunce-hukunce, wanda suka yi amfani da ilmul usul ya taimaka musu, suka yi amfani da waɗansu ƙawa'id ko kuma dawabit ko kuma wasu anasir mushtaraka wanda suka iya amfani da su gurin fitar da wannan hukunce-hukunce ɗin, suna ce mana wajibi ne wannan abubuwan da za mu ambata a nan guri ɗin za ta ƙara fito da amsar cewar shi wannan ilimin ko wannan bahasin ko wannan maudu'in bai taƙaitu ga ɗalibin ilimi ko kuma malamin ilimi ba, a'a, ya shanya kowa da kowa.
Na'am. Hukunce-hukunce. Na'am. Ya shafi kowa da kowa ne gaba ɗaya.
Ahsantum. Ta yaya ya shafi kowa da kowa? Ta yadda suke cewa wajibi ne akan dukkanin mukallafi.
Na'am.
Me ake nufi da mukallafi? Za mu yi bayanin sa nan gaba kaɗan. Wajibi ne akan dukkan wani mukallafi wanda ya kasance bai kai martaba ta ya iya ta ijtihadi ba. Menene ijtihadi? Wane ne mujtahidi? Shi ma nan gaba kaɗan za mu yi bayani.
Haka.
Me ya wajaba a kansa? Ya kasance ya yi taƙalidi. Taƙalidi kamar ya karɓa da gurin wanda ya kasance ya zama mujtahidi.
Ya yi kwaikwayo.
Ya yi kwaikwayo. To kaga a nan guri ɗin yana da buƙatuwar ya san wane ne mujtahidi ɗinsa.
Haka.
Kaga tun farko waccan abin da muka ambata, ya kasance ya san me ya hau kan nasa, wanda ilmul usul yana bayanin haka.
Haka.
A gurin wa zai karɓa? Waye wannan mujtahidi ɗin da aka ce ya koma gare shi ya karɓa? Waye shi? Me ijtihadi ɗin? Ilmul usul yana bayanin haka.
Haka.
Waye mujtahidi ɗin? Shi ma ilmul usul yana bayani. Ta yaya za a karɓa daga gurinsa, kuma me za a karɓa?
Gaskiya ne.
Duka a nan ilmul usul yana bayanin haka. To kaga a nan guri inda aka ce wajibi ne, wannan ya ƙara fito mai da filin cewar menene, ashe ni ma zan amfana, ashe ni ma ina da buƙatuwa, ashe ina da abin da zan iya mai da hankali akai gurin sani daga wannan ilimi ɗin.
Haka. Na'am.
Dole ya kasance ya koma gare shi. Domin a me zai koma gare shi? A cikin gabaki ɗaya ayyukansa. Wa'ina irin ayyuka ne? Shi ne ma ilmul usul yana bayanin haka ɗin.
Na'am.
So wannan ayyuka ɗin shine abin da ya shafi ibadunsa da kuma ma'amalolinsa.
Na'am.
Ibadunsa, abin da ya shafi inda ya kasance a taƙaice in muna so mu bayani mu bambance abin da ya shafi bambancin ibada da mu'amala, shine cewar ita ibada za mu ga cewar akwai ƙudiri ko kuma niyya na cewar mutum zai yi wannan aiki ɗin ƙurbatan ilallah, domin ya samu kusanci zuwa ga Allah, ko kuma hubban lillah, ko kuma ya kasance saboda samun soyayya ta Ubangiji, ko kuma imtithalan li amrillah, ko kuma saboda menene, ya aikata umarnin Allah subhanahu wataala.
Na'am. Kusanci zuwa ga Allah. Haka. Na'am. Umarnin Allah.
Dole sai yayi wannan ƙudiri ɗin.
Wannan ƙuduri ɗin na niyya.
To ya kasance menene a gurare, a waɗansu daga cikin ma ayyuka ɗin, bayan ta kasance wajiba ce, a waɗansu gurare ɗin ma rukuni ce.
Haka.
Ta yadda in ba a yi ta ba aikin gaba ɗaya na ɓaci. Wannan amma a mu'amala za mu ga cewar babu sharaɗin wannan.
Na'am, babu sharaɗin ita wannan ƙuduri ɗin ko niyya.
Na'am, ƙudiri ɗin. Na'am, idan aka yi ta to zai kasance nurun ala nur ne.
Na'am.
Za ka ga cewar mene, kamar yadda malamai suke ambata, zai kasance kamala ce ga wannan aiki ɗin da ya zo a cikin menene, mu'amala.
Haka.
Wannan a taƙaice za mu iya cewa bambanci tsakanin su kenan, wanda suna da bambanci da yawa da yawa wanda yana nan a muhallinsa.
Na'am. Da yawa.
Wannan ayyuka ɗin kuma na ibada ɗin ko kuma na mu'amala ɗin, sawan abin da ya kasance na mustahabbi ne ko kuma na makaruhi ne ko kuma na abin da ya shafi menene, mubah ne, ko wajibi ne ko haramun ne, dole ya kasance kaga abin da ya hau kansa kenan, ya kasance ya koma gawa ga shi wannan mujtahidi din wanda ilmul usul yake bayanin wane ne mujtahidi, wane ne faqihi kenan da wani istilahi din wanda zai kasance ya karɓi wannan hukunce hukunce din daga gare shi.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan yana da buƙatuwa zuwa ga wannan ilmul usul din kenan.
Haka.
Wanda daga ta hanyarsa ne muke sanin masadar tashri, wanda suke taimaka mana gurin sanin ga wa za mu koma, a me za mu koma, ya za a yi mu koma, kuma in mun koma me za mu karɓa, kuma ya za a yi mu aiki da abin da muka karɓa ɗin.
Mm. Na'am.
Wannan nukuta ta farko. Amma kamar yadda muka ambata, wane ne shi wannan mukallaf ɗin da aka ce wajibi ne a kansa?
Mm. Haka.
Kamar yadda malamai suka ambata, shine wanda ya kasance baligi, wanda ya kasance ya balaga, kuma sannan yana da hankali, sannan kuma ya kasance yana da ƙudura, yana da iko.
Mm. Na'am, yana da iko. Mm.
Yana da hankali, wannan abu ne mai menene a bayyane. Kaga wanda yawa a sarari, wanda ba shi da hankali shi ba da shi ake magana ba.
A bayyane a sarari. Mm. Haka.
Amma baligi ya za a mu gane ya balaga? Wanda malaman fiqh sun yi bayaninsa, kuma na san yan uwa a nan ma sun sha bayani, shine cewar akwai hanyoyi guda uku wanda ya kasance ake gane balaga, sawa'un ɓangaren mace ne ko kuma ɓangaren ɗa namiji ne.
Mm. Mm.
Shi wannan ɓangaren mace ko kuma ɓangaren ɗa namiji shine da abubuwa guda biyu wanda suke fitowa daga jikinsa, sawa'un gashi ne a wani guri da malamai suka ambata, ko kuma abin da ya shafi fitar wata madda daga jikinsa, ita ce nutfa kenan, ko kuma mani, ko kuma da shekaru in ɗa namiji ne shine da shekara 15.
Haka. Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Mm. Haka.
In ɗaya daga cikin waɗannan uku ɗin, ɗaya daga ciki ya bayyana, to za a ce wannan shi baligi ne.
Suka bayyana. Mm.
To wajibi ne a kansa a dukkan abin da ya shafi ibada ko mu'amala ne, wajibi ne ko haramun ne, mubah ne ko makaruhi ko musabi ne, ya koma ga mujtahidi.
Baligi ne. Mm. Mm. Na'am.
Haka shi ita ma mace da waɗannan abubuwa guda biyu da suke fitowa daga jikin mutum, ɗaya daga cikinsu yana sawa ta balaga in ya haƙaƙa, ko kuma da shekaru, amma ita shekarunta ya sha bamban da na namiji, ita shekara menene, shekara 9 ne ba 15 ba.
Mm. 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 Tara. Mm. Haka.
To kaga kenan zuwa nan guri din za mu fahimci wane ne mukallafi,
Haka ne.
wane ne, menene ijtihadi.
Mm.
Ijtihadi kamar yadda suka yi bayani a taƙaice, wanda za mu ma ilmul usul yayi bayaninsa, shine mutumin da ya kasance yana da iko da ƙudura ta yadda zai kasance ya koma ga masadir na shari'a wanda muke magana a kansu a cikin wannan maudu'i din.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Komawa wace irin komawa? Komawa da yake da ƙudurar da zai iya istinbadi, ya yi istikhraji, ya fitar da hukunce-hukunce daga cikin wannan masadir ɗin wanda suka tabbata a cikin shari'a.
Mm. Yake da ikon da zai iya fito da hukunce-hukunce. Mm.
Wannan aiki ɗin idan ya yi shi, shi ake kira da menene?
Mm.
Shi ake kira da ijtihadi. Amma wane ne mujtahidi? Wanda ya kasance ya yi wannan aiki ɗin.
Mm. Na'am.
To shi wannan aiki ɗin kawai baya wadatarwa, sai ya kasance shi wannan mujtahidi ɗin ya cika wasu sharaɗai guda 9.
Mm. Na'am.
Sannan ya kasance yanzu wannan amfanin da aka samu ko kuma wannan aikin da ya kai ga natija zai iya bayarwa, kuma za a iya karɓa daga gare shi kuma ya aiki da shi.
Mm. Na'am. To gashi dai saura bai fi minti 1 ba, za mu je hutu.
Na'am. To zuwa nan guri ɗin kaga Malam Muhammad zai ƙara fito mana da cewar ashe dukkaninmu da dukkanin mustawarmu ta ilimi a matsayinmu na wa'anda ba ma wannan fannin na karatu, ko kuma muna fannin amma a matsayin ɗalibai ko kuma a matsayin malamai, muna da buƙatuwa zuwa ga wannan maudu'i ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka.
Ƙari akan haka shine marhala ta uku ko kuma ta gaba, shine ta yaya za mu gane cewar wannan mujtahidi ne ko kuma ba mujtahidi ba ne, wanda shi ma ilmul usul yana mana wannan bayani ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Haka.
Ta yadda zai kasance ko dai akan kanmu, ta yadda ya kasance mun sami itmi inani na cewar wannan ya kai mustawa ta menene, ta ijtihadi, sakamakon muna rayuwa da shi kusa da kusa, kuma mun san shurut da quyud da qawaid na wanda sai ya cika shi yake karɓar sunan ijtihadi, sai ya kasance ka samar ya wannan ya zama mujtahidi, zaka iya karɓar abin da ya iya istinbadi daga gare shi.
Mm. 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 Haka.
Ko kuma menene, ta hanyar shaidar adilai guda biyu, wanda ma'anar wannan adala ɗin tana a cikin littattafan fiqihu, wanda ya kasance wata hala ce nafsiyya wadda take hana mutum ya kasance ya bar abin da aka wajabta masa ko kuma ya karkata zuwa ga abin da aka haramta masa.
Mm. Mm. An yi bayani. Mm. Haramta masa.
Ita ce wannan a taƙaice abin da ake nufi da adala.
Mm. Mm.
Ko kuma ta wa'annan adiloli guda biyu su ce wannan mujtahidi ne, ko kuma a'a ya sami itmi'inani daga gurin waɗansu jama'a, nutsuwa daga gurin waɗansu jama'a wanda ya kasance suna da salahiyar su ba da labari a karɓi labari ɗin.
Mm. Natsuwa. Mm. Mm. Mm.
To.
To idan ɗaya daga cikin waɗannan sun samu,
Wato su ma sun kai, sai sun kai marhala kenan za su iya gane.
Ba sai sun kai, suna da ahlul khibra ne, suna da nutsuwa, an nutsu da zancen su.
Na'am. Na'am.
Misali mutane ne ingantattu, ba wai sai sun kai marhalar ijtihadi ba. A'a, mutane ne waɗanda ya kasance nutsatsun mutane, akwai salahiyya ta hanyar ɓangaren shaksiyarsu, akwai salahiyya ta hanyar abin da ya shafi ilimin su, akwai salahiyya ta hanyar abin da ya shafi menene khibra ɗinsu, labarinsu ko kuma saninsu akan abin da ya shafi shi wannan mutumi ɗin.
Mm. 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 Na'am.
Salahiyya da dukkanin ɓangarorinta in suka cika, sai ya kasance sun ba da labarin cewar wannan mujtahidi ne, mutum yana iya karɓa ma damar ya kasance ya nutsu da zancen su.
Mm. Mm. Na'am.
Ko kuma zahirin shi wannan bawan Allah, ko da baya rayuwa da shi, sai ya gan shi a zahirinsa ya kasance yana da kyawawan halaye ta yadda zai kasance yana tabbatuwa akan shari'a da yi wa Allah ta'a.
Mm. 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 Na'am.
To zai kasance misali mutum yana iya nutsuwa ya ce wannan mujtahidi ne, yana iya karɓa daga zancensa. Kaga kenan izuwa nan guri din za mu iya gane cewar me ya hau kanmu, sannan kuma a gurin wa za mu iya karɓar abin da ya hau kan nan namu har ya kasance mun sauke.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma shi wannan ya za a yi mu iya gane shi, sannan kuma ya za a yi mu iya zuwa nan guri din ya za a yi mu iya gane shi.
Mm.
Dukkanin amsa wa'annan ta gabata, amma me za mu iya karɓa da gurinsa ko kuma ya za a yi mu iya karɓa da gurinsa idan muka dawo hutu sai ya kasance mun ɗora.
Mm. Mm. Insha Allah. To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi. Insha Allah.
Afwan.
To masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, kamar yadda aka saba, layukan wayoyinmu za su zama a buɗe, za ku iya shigowa domin yin tambaya kuma ku ba da taku gudunmawa don insha Allah. Da fatan za a dakace mu. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah yanzu mun dawo, kafin mu samu kiranku ko tambayoyinku, insha Allah za mu koma ga su malam. To Allah gafarta malam, muna iya ci gaba.
To Malam Muhammad, kamar yadda muka ambata nukuta ta uku ko kuma ta huɗu ta ƙarshe, wanda ta hanyar ta yadda za mu iya gane cewar wannan ya cika sharaɗai na zama malami da istilahi na malaman Hausa, bi ma'ana ma za mujtahidi, ta yadda zai iya mutum zai koma masa ya san abin da ya hau kansa domin ya karɓa daga gare shi ya sauke bayan ya san wannan ilimin shi wannan mujtahidi din, sannan kuma ya cika dukkanin sharaɗai.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Muka ce nukuta ta kusa ta ƙarshe da muka ambata shine ya kasance wata jama'a wadda take da salahiyya ta ba da labarin cewar wane mujtahidi ne.
Mm. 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 Haka.
Salahiyya a nan guri ɗin da ma'anar cewar su akan kansu, zatinsu, shaksiyarsu suna da wannan salahiyyar, idan suka ba da wannan labari ɗin za a iya karɓa da gurinsu.
Mm. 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 Na'am.
Misali nutsuwarsu, gaskiyarsu, abin na tsantseninsu ga addini, sannan mai da hankali ga addini ɗin ta hanyar ya kasance duka mu'amalolinsu suna ƙoƙari ya kasance sun yi ta a cikin da'ira ta shari'a, sawa'un ibada ne ko mu'amala ne.
Mm. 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 Mm.
A taƙaice dai idan aka kallon su, in aka gansu za a nutsu da su, a nutsu da mu'amalarsu da kuma aqwal ɗinsu.
Mm.
Wannan salahiyya ta farko da ake nufi kenan.
Na'am.
Sannan kuma salahiyya da ma'anar cewar menene, sun san maudu'in da ake magana a kai. Bi ma'ana ma za wannan ijtihadi din ko kuma wannan mujtahidi din da ake so su ba da labari, ko kuma in sun ba da labari za a karɓa, sun san me ake nufi da ijtihadi din da mujtahidi din da marahil din da ake bi kafin a kai wannan mastawa din, a kai wannan matsayi din, da kuma shurut din da quyud da ko da mutum ya kai to sai ya kasance ya cika su kafin a karɓa daga gare shi ko kuma ya bayar har ya kasance an karɓa an yi aiki da shi.
Mm. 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 Haka. Haka.
Wannan ma ɓangaren salahiyyar su ce kafin ya kasance mene misali an karɓa daga gare su in suka ce wani mujtahidi ne a karɓa aiki da shi.
Mm. Haka.
Ƙari akan haka, sannan sun san ita wannan shi maudu'i din, ai bi ma'ana maza ita wannan shaksiyar da suke so su ba da labari akan ta, bi ma'ana maza sun santa sani
Mm. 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 Haka. Mm.
gwargwadon buƙatuwar tambayar da aka yi musu har suka ba da ansa a kanta. Ta yaya gwargwado?
Na'am.
Ta cewar menene ita zatin shaksiyar sun santa, sun san cewar ta cika din, sun yi mu'amala da ita, da ma'anar cewar shi bawan Allah ɗin nan ya karanta, ya marasa aiki din, ya aikata kuma ya kai ga natija, kuma an ga wannan natija din menene ijabiyya ce, bisa wa'yansu shai mai kyau ce a mahallinta take, bisa wa'yansu dalilai da suka gamsu da su, bisa misali ra'ayin magabata ko kuma wa'yansu dalilai, wa'yansu ƙawa'id da suka koma gare sa Sai ga cewar abin da natijar da ya kai gare ta ta yi daidai da wannan ƙa'idoji ɗin ko kuma nassosin ya kasance sun tabbata a cikin shari'a.
Mm. Sun santa. Mm. Haka. Mm. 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 Mai kyau. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sai ya kasance idan aka yi tambaya ko kuma suka ba da labari, za a karɓi wannan, za su ba da amsar da cewar shi mujtahidi ne, ko kuma zai kasance za su ba da labarin cewar wannan mujtahidi ne, kuna iya karɓa daga gare shi, ya kasance kun yi aiki da abin da kuka ji ko kuka karanta ko kuka saurara daga gare shi. Ba ana nufin cewar awamun nasu ba kawai ya kasance mutane in sa hatta abir afwan na gama gari kawai su zo bisa ba mamaki ma ba su da kusanci da wannan bawan Allah ɗin ko kuma wannan shaksiya ɗin, kawai suna hango ta ne daga nesa sakamakon wani matsayi da take da shi a gurinsu ko a zukatansu ko zato, ko kuma kawai sun ji ana faɗa, ko kuma sun tashi sun ga abin haka yake, su cewa wane suna ba shi wa'yansu anawin, wa'yansu sunaye na ce wanda zai wanda bai sani ba.
Wasu sunaye Muna da bako.
Afwan.
Insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu ana jin mu?
Na'am, muna jin ku, da wa muke tare?
Ana tare da wani almajiri ne haka, masoyin Ahlul Bait a shiri.
To muryar dai tana ɗan rawa haka. Na'am.
Akwai program da aka ga yana yi ne kai a wilaya, kuma mun ga sun kira kai tsaye a cikin da.
To tare da afuwan muryar dai baya fita, ko za a kashe a sake kira.
Hello?
Na'am.
Hello?
Na'am, muryar naku baya fitowa sarari, ko za a kashe a sake kira.
To bari mu sake kira.
Insha Allah. Na'am.
Ta yadda zai kasance Malam Muhammad, in suka ba da labari sai a ɗauka ya kai wannan matsayi ɗin, alhali kuma bai kai ba. Don haka idan aka ce abin da ake nufi a shari'a a nan ko kuma a karatu ko kuma malamai suka ambata, wa'anda ya kasance suna da salahiya ta dukkanin ɓangarorin da ake da buƙatuwar wannan salahiya ɗin, tun daga zatinsu da akan abin da ake so a yi magana da kuma wanda ake yin maganar a kansa. Wannan shi ake nufi. Da haka zuwa nan guri ɗin Malam Muhammad.
To na ga wannan ya sake dawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah, da wa muke tare?
Alhamdulillah. Muna gaisuwa ga al'ummar Wilaya TV.
To muna amsa, muna godiya.
Yawa, to muna muku fatan alkhairi.
To muna godiya. Ya suna malamin?
Masha Allah. A dangane da maganan mutum kafin ya zama a karɓa daga gare shi.
Na'am, mutum kafin ya gama?
Zama mujtahidi kenan.
Na'am.
Ya zama kaman hanyar zama marja'i.
Na'am.
To a duniyar Shi'a akwai wani in mutum akwai mustawar da in ɗan adam ya kai maluma waɗanda duniyar Shi'a ta yadda da su za su taru su ba shi wannan shaidar ne, ko a'a akwai wani mustawa na karatu da sai in ya kai aka tabbatar ya karance su shikenan ya zama mustafidin da za a iya takalidi da shi.
Na'am. To insha
To shi ne tambayar da
Na'am, to insha Allah malam suna jin ku kuma za su ba da amsa.
Yawa, alhamdulillah.
To na'am, insha Allah muna godiya.
Kamar irin su saboda ina lura da su Kamal al-Haidari da sauransu haka, kanan fita kanan zama kharijul mawdu. Kamar irin su Kamal al-Haidari ya kai matsayin ayi takalidi da shi ko kuwa a'a?
Na'am. To insha Allah ba dai mu ji sunan malamin ba.
To jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Na'am, to insha Allah. To mun gode insha Allah. To malam kun ji tambayar da yake.
Malam Muhammad.
Na'am.
Shi a ƙa'ida a asali shine cewar karatu ne yake kai mutum ya kasance ya zama mujtahidi.
Na'am.
Wannan ita ce ƙa'ida ta asali ta asasi. Ya kasance ya kai mujtahidi ta hanyar karatu. Amma ya za a yi mu tabbatar da haka ɗin? Shine wa'annan hanyoyin ɗin da malamai suka ambata, kusan guda huɗu da muka ambata.
Haka.
Na cewar menene ya kasance ko shi mukallafi da kan kansa ta hanyar mu'ashara da ya da shi, kuma sannan ya san rayuwa da ya yawa, sannan kuma ya san ƙawa'id da shurut ɗin da ake bi da ulum ɗin da ake da buƙata.
ta hanyar rayuwa da ya
Sai an cika su, sai mutum ya karance su, ya san su, ya aikata su, sannan ya koye su, sannan ya aikata su, kuma ya kai ga natija kafin ya amshi cewar yanzu ya zama mujtahidi.
Na'am.
Sannan kuma da sauran sharaɗai guda 9 wanda malaman fiqh suka ambata, sakamakon yawan su ba za mu iya ambata su zuwa yanzu ba.
Sai a hankali a hankali nan gaba.
Na'am, ya cika su. To in ya samu nutsuwa shi da kan kansa, to babu matsala, yana iya yin menene ijtihadi da shi.
Na'am.
Ko kuma wasu adilai guda biyu su ba shi da dukkanin sharaɗin ma'anar adala da wane ne adali, wanda shi ma mun ambaci ma'anar adala a taƙaice.
Haka.
In suka ba shi labari, to shi ma yana iya karɓa, ya ce wannan yana iya karɓar cewar mujtahidi ne, kuma ya karɓi menene abin da ya zo masa da shi na daga hukunce-hukunce.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya kasance ya samu itmi'inani da wuthuq, dukansu dai ya sami itmi'inani daga gurin waɗansu jama'a da suka ba da labari cewar wani mujtahidi ne, amma ta hanyar menene, tare da cewar suna da salahiyar yin haka din.
Na'am.
Salahiyya ita ce muka amfani muka bayyana ta da cewar a zatin su da maudu'in da ake magana a kai da kuma shi wanda ake magana a kansa da abin da yake da ta'allakuwa da shi, cewar menene suna da salahiyya a nan, bi ma'ana maza suna da khibra, suna da ilimin haka din, don suka ba da wannan labarin din za a iya karɓa.
Muka yi bayanin ta, na'am. Na'am.
Ko kuma ya kasance shi ya kasance husn ɗin zahirinsa ya kasance ta hanyar yin biyayya ga Allah da komawa ga shari'a da sauransu, ya ga cewar yanzu wannan ya kai wata mustawa zai iya karɓar menene abin da ya zo masa da shi na daga hukunce-hukunce.
Na'am.
Wannan ita ce su ne hanyoyi na asali na asasi wanda suke dawwane suke a rubuce a cikin littattafai na fiqh wanda ake iya gane cewar wannan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne.
Wato kenan ba lalle ne sai dole wasu mutane ayyanannu sun ayyana ko sun ba da wani stamping ba misali.
Yawwa. Ita wannan ayyanawa ɗin da stamping ɗin ita wata hanya ce wadda a wannan zamani ɗin ake amfani da ita ba don komai ba domin samun ƙarin nutsuwa da cewar lalle wannan Na'am, wani ta'ayidi ne cewar lalle wannan mujtahidi ne.
Ƙarin nutsuwa wani ta'ayidi ne. Na'am.
Sakamakon menene?
Wani ƙarfafawa ce.
Na'am, sakamakon zai iya kasancewa akwai waɗanda kwata-kwata ba ma a mahallin suke ba, ba a maidan ɗin suke ba, ba a gurin neman ilimin da zai kai mutum ga wannan mustawar ijtihadin suke ba. Sai su ce sai kawai su kaji suna isdarar hukunci, suna fitar da hukunci kawai. Na farko kenan. Na biyu kuma za ka ga mutum za a iya samun sa a madarasa ɗin yake, a hauzar yake, amma bai kai wannan mustawar ba.
Haka.
Sai ya iddi'a'in cewar ya kai. Wani kuma za ka iya samun cewar menene, a'a, a cikin maidan ɗin yake, amma menene A fagen yake, amma ba a fannin da zai kai wannan mustawar yake ba.
A fagen yake.
Ba maki malami ne, malami ne, ba maki muthaqaf ne kawai shi, ba maki Wayayye ne, ko kuma a'a malami ne kawai wanda ya kasance yana da wata jiha da ya da ya yi ya ƙware a wannan ɓangare din, ba amma ba a wannan ɓangare din ba, amma za a iya kiran shi malami, kuma za ka iya samun su da rawani mu'ammam da sauransu da sauransu, amma menene ba a ɓangaren muƙaddar cewar fiqh da usuli yake ba da dukkan abin da suka shafi wannan ɓangare din wanda yake kai ga mutum ga ijtihadi, ba a wannan ɓangaren yake ba kwata kwata, ba ma su haɗa hanya ta wannan ba, amma malami ne kuma a wannan mazhaba din ko kuma a wannan fage din za a kira shi da malami ne.
Haka. Wayayye. Na'am. Ya ƙware Haka. Hanya ba. Haka.
Amma menene ba za a kira shi da mujtahidi ba saboda bai yi ba a wannan fanni yake balantana har ya kasance ya samu gogewar da zai kai mustawar ijtihadi.
Ba a wannan fannin yake ba.
To sakamakon ire-iren waɗannan sai ya kasance an samar da, sai ya kasance a wannan zamani din sai aka samar da waɗansu malamai.
Haka.
Su dama an san su malamai ne da ma'anar mujtahidai ne. Ijtihadin da ya kai mutane suna ruju'i zuwa gare su, suna komawa zuwa gare su, sai aka kira su da menene maraji ko kuma marji in mutum ɗaya ne.
Na'am.
Sai kasa wannan komawar da ake zuwa gare su gurin sanin hukunce-hukunce da kuma suke yi wa dukkanin mas'alar da ba a santa ba ko ta bujiro ko da sabuwa ce ko kuma tsohuwa ce amma yanzu ta faɗaɗa, sai su yi mata menene, saman mata da mawqifil amali.
Na'am.
Sai kasance su wa'annan an san su a wannan sanannu ne a wannan ɓangare din, tare da ta'ayinin magabatansu su ma na cewar sun kai wannan mustawa din ana iya komawa gare su.
Haka.
Sai kasance a wannan zamani din su ma suna nan suna yin ta'ayidin wanda ya kai wannan mustawa din.
Ta cewar menene, saboda menene, ba don komai ba, saboda a samu nutsuwa, mutane, sauran mutane su samu nutsuwa, sannan kuma a kaucewa wa'ancan fitintunu din, wa'ancan matsaloli din, ta yadda zai kasance mutum ko ba a ma mahallin yake ba ya ce shi a mahallin yake, ko kuma a mahallin yake amma ba a ɓangaren wannan takassusi din ba, ya ce a wannan ɓangaren yake, kuma ya iddiyayin cewa shi mujtahidi ne, ko kuma a mahallin yake, a ɓangaren yake, amma bai kai mustawar ba.
Wannan matsaloli din. To muna Haka, to muna da bako.
Asantu.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am. To ina ga akwai matsalar network. Assalamu alaikum. Na'am. To insha Allah da fatan za a sake kira. Na'am. To Allah gafarta malam.
Amma Malam Muhammad bai kai mustawar ba. A fiqhu da usul din yake, a madarasa din yake, ya marasa ya karanta, amma bai kai mustawar ba, sai ya ce ya kai.
Haka.
To zan guje wa irin wannan. Ko kuma a'a, ya kai din, ya cika, ya samu ilimi din, ya koya, ya iya aikata shi a aikace, sannan kuma ya kai ga natija ijabiya, bi ma'ana maza mai kyau a mahallinta, an samu samara mai kyau, amma bai cika sauran sharaɗai ba.
Na'am. Sawar kamar wancan sharaɗin da za mu yi magana da su, za mu yi magana a kansu nan gaba.
Guda tara. Na'am. Eh na'am, duk da ba dole mu yi magana akan su mufassal ba, tunda a nan gurin yana ɓangaren hukunce hukunce, kuma akwai ikhwa wanda suka yi wannan ɓangare din, kuma na san sun yi bayanai akan wannan ɓangare din.
Na'am.
To amma bai cika wannan ɓangare, bai cika wannan shari'i din ba.
Wannan sharaɗin.
To kaga cewar ba maki muƙaddara cewar ba adali ba ne, ko kuma da adali ne ne babu adala din, ko kuma yanzu ya kasance waɗansu daga cikin wannan shurut din bai cika su ba, to zai kasance ko yana da wannan ilimi din ba za a iya karɓa daga gare shi ba. To gudun ire-iren waɗannan sai kasance a wannan zamani din, wanda ba shi ne asali ta yanda ake tabbatar da cewar wannan mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne.
Haka.
Hanyar asali din wadda take da wani tabbatacciya, rubutacciya a littattafai na fiqihu, ita ce wanda muka ambata din. Amma sakamakon a ƙara samun itimin ina ne, a ƙara mutum ya samu nutsuwa ta yanda zai kasance ya karɓa daga inda shari'a ta umarce shi, kuma ya kasance aikin da ya yi da abin da ya karɓa din ya yi shi a mahallinsa, ta yanda zai kasance wazifar da ta hau kansa ta sauka.
Na'am.
Sai ya kasance akwai waɗansu wanda aka nutsu da su, aka nutsu da ƙaulinsu, aka nutsu da menene tasarrufat ɗinsu, kuma an sallama musu a wannan ɓangare ɗin, balma ana komawa gare su ta yadda zai kasance ana kiransu da maraji ko kuma marji'i in mutum ɗaya ne, suke ayyana cewar yanzu wane mujtahidi ne, ko kuma yanzu wane ya kai mustawar da za a iya komawa gare shi domin menene karɓar hukunce-hukunce daga gurinsa.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan shine a taƙaice. Don haka idan ya kasance in muna neman a taƙaice amsa tambaya din, in muna neman menene asali na asasi ko kuma asali da asasin yadda ake iya gane wane mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne, shine wanda yake da wane a cikin littattafai.
Haka. Na'am.
Amma waɗansu mutane yanzu waɗanda suke ta'ayini su tabbatar da cewar wane mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne, sakamakon waɗansu gujewa waɗansu matsaloli da fitintunu da kuma samun nutsuwa, sai kasance suna ayyadawa su ce wane mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne.
Haka. Wato dai don a samu taka tsantsan.
Yawwa, a samu taka tsantsan.
Akwai wani Mustapha Hassan yake yana fatan alkhairi. Na'am, yana fatan alkhairi ga gidan TV da kuma su malam.
Khairan. To Malam Ahsantu.
Na'am.
Malam Muhammad, a zuwa nan guri din a gurguje za mu ga cewar ilmul usul ko kuma
Na'am. To gashi kamar saura minti 2 ne ya rage.
to babu matsala.
Na'am.
Shi wannan ilimi din kowa da kowa, ko kuma wannan mawdu'in da za mu magana a kansa wanda zai fito mana da ainihin topic din ko kuma mawdu'in da za mu ke so ya kasance mun yi bahasi a kansa, shine al-masadar tashri, shine ilmul usul.
Na'am. Na'am.
Yana kowa da kowa yana da buƙatuwa zuwa gare shi da dukkanin mustawar mu.
Haka.
Kaga izuwa nan mun ga menene ya hau kanmu, ya za a yi mu sauke wannan abin, a gurin wa za mu karɓa, shi wannan wane ne shi, shine mujtahidi da sauransu. To ta yaya za a yi ya kasance mun karɓa daga gurinsa, tunda mun ga a gurin wa za mu karɓa, me za mu karɓa, ta yaya za a yi mu karɓa daga gurinsa?
Na'am.
Suka ce akwai hanyoyi guda uku da mutum zai iya bi, wanda su ne a taƙaice da za mu ambata.
Na'am.
Shine mutum ya kasance ya ji daga gurinsa mu kai tsaye. Shi wannan bayan mun tabbatar da cewar mujtahidi ne ta hanyoyin da ya dace na shari'a da sauransu.
To muna da muna da baƙo.
Jayyid.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To yau dai da alama akwai matsalar network. Na'am. Da fatan za a sake kira. Na'am. Assalamu alaikum. To, insha Allah. To, muna godiya. Malam, gashi kuma mun zo kan gaba, lokacin ya ƙare.
Khairan, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah in muka zo sati mai zuwa sai mu ƙarasa wannan amsa ɗin ta yadda zai kasance mun fahimci cewar shi abin da za mu tattauna a kai abu ne wanda muke da buƙatuwa zuwa gare shi ga baki ɗayan mu sakamakon wannan amsoshin tambaya ɗin da ya kasance mun bayar a taƙaice yadda ya kasance malamai sun ambata.
Insha Allah, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
Insha Allah. To masu kallon masu girma, sakamakon lokaci ya ƙare, a nan gurin zamu dasa aya, sai kuma idan mun haɗu da ku a sati mai zuwa insha Allah. A madadin gidan wannan TV mai albarka da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, wato Alwilaya TV Hausa, da ni da na jagoranci shirin Muhammad Sufiyanu Shano muke maku bankwana, muke sallama, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.